To amma kullum dai muna sake maimaitawa. Idan mutum na cewa musulmi bai dawama a wuta, gaskiya ne, mu ma mun yi imani da haka, don aƙida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. To amma abin da muke cewa shine, ki gwada sa ƙarfe a gidan wuta ya jajazur, sai ki ɗauko ki lashe shi a bakinki ko ki damƙe shi a hannunki. Saƙon da ya kai ƙwaƙwalwarki ki ninka shi sau 70,000, shine mafi sauƙin azaban wutan jahannama ran alkiyama, mafi sauƙi inda bai mai sanyin kenan, inda bai da zafin a gidan wuta. Akwai da za a yi ma wannan na sakan 3 yana cikin hayyacin shi. To yanzu sai ke ki yarda ki zauna a irin wannan yanayin ran alkiyama. Wani fa shekara 1000 zai yi, wani 50, wani 200,000, har masu miliyan sai an samu. To sai a ce musulmi bai dawama a wuta, gaskiya ne, wallahi gaskiya ne, in dai musulmi ne ba zai dawama ba. Amma fa bala'in bayan da kai kake siffantawa da wannan abin da kake faɗa ba ne. Roƙi Allah tsari daga wuta, roƙi Allah tsari daga wuta. Allah ka tsare mu daga shiga wuta ya Allah.